الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Dangane da maganganun da ke tasowa na wata 'yar wasan kwaikwayo da ake kira Aisha Jatau. An sawo ta a WhatsApp da Facebook tana maganganu da mamaki, da Twitter tana mamaki ba hijabi, ƙirji a fili, tana inkarin musulmi ga kan cewa wai ta tura saƙon murna da zagayowar haihuwar Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sai ga shi ana ta abin nan, wai zaginta, wasu suna zaginta, wasu suna ci mata mutunci, wasu suna meye kaza kaza, har da tana wani ajiyar zuciya da mamaki saboda gogewarta ga makirci. Abin mamaki wai cewa wai abin ita tana mamaki, shin ɗan Shi'a ne kawai ke son Imam Ali? Don ta ce kawai tana ta Sayyidi Ali murna, ana tuhumata da 'yan Shi'a kaza kaza. Shin 'yan Shi'a ne kawai ke son Sayyidina Ali? Tana ƙoƙarin wato wani makirci na nuna tallar Shi'a ta cikin dabara. Wato Shi'a, wato ga makircin su dabaru iri-iri. Yanzu an kai ga cinno mana kuma 'yan wasan kwaikwayo. Kuma abin mamaki wai mai kishin Sayyidina Ali da tunanin zagayowar haihuwar Sayyidina Ali ta hito tana magana gashi ga hili, ƙirji ga hili da sauransu. To ba shi ne ke da muhimmanci gare mu. Kamar magana wacce tana tuhuma musulmi cewa 'yan Shi'a suke son Sayyidina Ali. To idan kina tambaya ne kuma kina neman ki fahimta, bari a fahimtar da ke. Idan kuma a'a, dama ta ke 'yar Shi'a ce, tallar Shi'a kike zo ki yi cikin dabara, to ki ina ganin ki mai jahuwa. Ne Shi'a da sun ka turo ki, ki tallata musu Shi'ar su, saboda ke zan 'yar fim ko kina da masoya. To bari ki yi amfani da ke a durmuya mutane da sunan masoya Sayyidina Ali. Sauran musulmi ba sa son, 'yan Shi'a ke son Sayyidina Ali. To a duniya idan baki sani ba, wannan saƙo ke za mu lurar da ke, amma ƙalubale ne ga malaman ki. Muna ce muku a duniya ba a taɓa samun maƙiyan gidan Annabi irin ɗan Shi'a ba. Saƙo ne zuwa ga malamanki. Ba a taɓa samun maƙiyan gidan Annabi irin 'yan Shi'a ba. Wannan ƙalubale muke yi. Abinda mu je a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi mai gidan, shi sallallahu alaihi wasallama, akwai matansa cikin gida, akwai 'ya'ya ne. Idan ke san abin da ake kira Shi'a, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kika ɗauki matan Annabi, 'yan Shi'a suna da zaɓi. 'Yan Shi'a suna da zaɓi. Ba su son matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zaɓe wasu, sun hidda gora da mowa. Ka shiga gidan Annabi ka ware mai mata, ga na wanda za ka yabo, ga waɗanda za ka suka cikin matan Annabi zalunci ne, ƙiyayya ne da gidan Annabi. Wannan ba za ka same shi a gidan sunna ba. Bayan mata, a gidan Annabi akwai 'ya'yansa. Tarihi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya da nassin Alƙur'ani. Suratul Ahzabi ta tabbatar manzon Allah yana da mata, yana da 'ya'ya. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya kai wannan annabi, ka faɗa ma matanka, ka faɗa ma 'ya'yanka da sauran wato matan mu'minai. Yudnina alaihinna min jalabibihin a suratul Ahzabi. To a gidan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 'yan Shi'a na nan Fatima Suka ce ita kaɗai ce ‘'ya'ya da annabi, ita ce ‘'yan lele, ita ‘'yan kaza, sauran ‘'ya'ya Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayya, Qasim, Abdullahi, Ibrahimu, duka waɗanga ‘'ya'yan bora ne. ‘Yan Shi'a sun ware su ba mai kima. Muna magana tare da ƙalubale da kallon ki ke ba wai karatu kika yi ba. Amma muna isar da saƙo ne ga waɗanda ke an so wannan wahayi a wurin su don ki zo ki durmuye musulmi. Su ne waɗanda muna lakata hancinsu. Cewa sun zo sun raba. Har ma sun kai ga cewa manzon Allah bai da wata ɗiya, wa banatukan gama sun roshe ta, bai da wata ɗiya, sun karyata Allah. Nana Fatima kawai ita ce ɗiyarsa. Me Allah yahin Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum? Ummu Kulsum da Ruqayya don me suka aure? Misa manzon Allah ya aurar da su ga Sayyidina Usman maƙiyin Shi'a. Don haka ko da annabi ya haihe su ba su isa su tsira ba, tunda har sun ka aure maƙiyin yan Shi'a Usman. Menene lahin Zainabu? Da yan manzon Allah sallama, tunda manzon Allah ya aurar da ita ga Abul As ibn Rabi'a, wanda shi kuma ɗan ƙabilar Banu Umayya ne da 'yan Shi'a sun ka ce ba alheri tare da su, amma annabi ya ɗauki babbar da ya ta ya miƙa musu aure, kuma annabi ya hau mumbari ya yabe shi ga sarakuta tsakani ne da shi. Diyarta tana nan Umamatu, manzon Allah yana sallah da ita rungume ga hannunsa, in zai sujada ya aje ta, in ya taso daga sujada zai miƙewa ya rungumo a bita. Ɗan Shi'a ita ma su yanke mata hukuncin ba ɗaya annabi ta ba. Da wani wuri na Khadija ta hito da su. To mun ji. Mi Allah ya hinta shine tunda annabi ya bashe ta ga maƙiyansu, ita ma ba ta da alfarma. To me yasa tana da Fatima ta tsira? Abin da yasa ta samu kukuta saboda ta aure masoyin 'yan Shi'a kamar da suke cewa su suke riyawa, shi a Sayyidina Ali. Zamanta mata Sayyidina Ali ta tsira. Ummu Kulsum, Ruqayya da Zainabu tunda ba su aure Sayyidina Ali ba, sun aure Usmanu, waccan ta aure Abul As bin Rabi'a, ko da suna ɗayan annabi da Nana Khadija kare su ta ƙare. Wanda ke da wannan fahimta ga 'ya'yan annabi shi zai zo ma mutane saboda raina ma mutane hankula, wai ya ce ma mutane wai gidan annabi yake bi. Kaga wannan kenan. Kaga a gidan annabi 'yan Shi'a sun yi raga-raga da shi. Sun yi raga-raga da gidan. Ka gaya min wane magidaci zai lamunce maka ka shiga cikin gida ne ka ware mai mata, ka yabi waɗanda ka zagi waɗancan, ka dawo ka koma ware mai 'ya'ya, ka ƙuntata ma waɗancan, ka yabi waɗancan. Gaya min wane magidaci, ko ke mai magana ko malaminki da bai baki wahayi zai iya lamunce wani shi wani kawai ya faɗo da sama ya shigo gida ne ya rabe mata ne ya zo ya suka musu yana yaban wasu, ya rabe 'ya'ya ya zagi wasu, wa zai lamunce wannan? Ba nan ta tsaya ba. Bayan su 'ya'ya da jikoki ba wata firƙa da khawariju, ahlu sunna, mu'tazila da sauransu, ba wata firƙa da tawwa gidan annabi wanda cin zarafi in ba shi'a ba. Ba wannan firƙa da tawwa gidan annabi wannan cin zarafi in ba shi'a ba. Ya kuya da gida ne, ta shiga cikin gida ta ci zarafin mata ne, ta ci zarafin ‘'ya'yansa. Mu dawo ga jikoki. Shi'a wadda Zakzakiyya wadda suke wanda suna shari'a ‘yan 12, masu imamai 12. An zo an tsara hadisin imamai 12, an ɗauku zulala cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi wahayi ya naɗa imamai a tafkin Gadirku, wata tatsuniyar gizo da ƙoƙi, wata sharholiyar ƙarya. Muna kiranta sharholiyar ƙarya, in akwai mai kare ta, shirye muke mu kare wannan hujja. Muna faɗa miki in don ki gane, in baki sani ba ne ana son noce ki laka cikin ruwa ki fahimci wannan karatu. In kuma ke don ki fahimta, amma saƙon ga masu ba da wahayin muke, masu waɗanda sun kai miki wannan wahayin da su muke saka wannan saƙon. Cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zo an ce imamai 12 ne da an kawa Allah da annabi ƙarya cewa a tafkin Gadir kuma aka naɗa su su 12. Na farko Sayyidi Ali, na biyu Hassan, Husaini, Bin Husaini Zainal Abidina har zuwa Al-Muntazar, su 12. Duka imaman ga guda wato tara, Sayyidi Ali, Sayyidi Hassan, Sayyidi Husaini da sauran taran da suka rage da bakin Ali bin Husaini zuwa Al-Muntazir, babu ɗan Hassan ko jikan Sayyidi Hassan ko guda. Dukkan su gidan Husaini ne. Ina jikokin Hassan? Ina 'ya'yan Hassan? Wannan muna isar da saƙo a gurguje. 'Ya'yan Sayyidi Hassan 'yan Shi'a suna zagin su zagi na ƙin ƙarawa. Suna kiransu mahasada, suna kiransu maƙetata, su Abdullahi Mahad, su Hassan bin Hassan, zagi na ƙwarai na cin zarafi. Kai ka ce ba jiko ba 'ya'yan na Fatima ba ne. Ba su ganin ƙimarsu. Sannan kai mutum a gidan Sayyidi Husainin karan kansa, duk wanda 'yan Shi'a ba su ayyana shi a matsayin imami ba, to shi ma bai da ƙima, cin zarafinsa suke da zagi. Kai, abubuwa shi yasa da za ka ɗauko maganganun Ahlul Baiti, manyan malamansu da waɗanda suka rubuce-rubuce a cikinsu, aka karɓo maganganu a wurinsu, za ka cimma ba su gushe ba suna la'anta da tsinuwa da Allah wadda ga 'yan Shi'a. Maganganun da ke hitowa na Allah wadda daga bakin gidan Annabi ga 'yan Shi'a, waɗanda ba 'yan gidan Annabi ba ma ba su gaya ma 'yan Shi'a su ba. Zan baka ƙaramin misali, ka ɗauko Algunyatu li ɗalibi ɗariƙar haƙƙi azza wajal ta shi Sidi Abdulkadir Jilani. Wanda ina ganin cewa ba ni tsammanin akwai wani ɗan Shi'a da ke inkari ga zamansa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rubuce ya rubuta, ya tabbatar da cewa ya hidda kashe-kashen 'yan Shi'a kashi 32, ya ce duk taron 'yan wuta ne a cikin algunyarsa. Ya hitar da katobarori katobarori, ya la'ance su, ya yi Allah wanda ya ce tabban lahum ila akhir da Allah ya ci gaba da tambaɗa 'yan Shi'a har ƙarshen zamani. Kuma da suna ta tambaɗewa. Saboda haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun buɗe Muhammadu Baqir, idan ka ga irin maganganun da ya faɗa game da shi amana sai hankalin Jafar bin Muhammad, in ka ga maganganun da ya kan shi amana sai hankalin ka ya tashi. Raga-raga. Mista saboda Ahlul Baiti sun san cewa 'yan Shi'a kawai garkuwa suke da su, amma babu mai cin zarafin su. Ali bin Hussein Zainal Abidin ya faɗa. Magana saka matan mutanen Kufa. Yana nan rubuce. In haula yakuna alaina faman qatalana ghayruhu. Da matan Kufa sun zo suna ta kururuwar kuka da sauran sun ce wannan mutane. Zainab al-Kubra ta faɗi cewa 'yan Shi'a ke kashe su. Duk sanda ka ga an ƙulla ma wani Ahlul Baiti maƙarƙashi yadda ta tafi da rayuwa ta, in ka bibiyo za ka cimma akwai hannun 'yan Shi'a cikin wannan maƙarƙashin. Tun daga bakin shi Sayyidi Husaini, har shi Ali bin Husaini Zainal Abidin da sauran waɗanda suka ƙulla ma maƙarƙashiya. Saboda haka Malama Aisha, kina da suna mai kyau, an sa miki Aisha saboda darajar mai wannan suna in baki santa ba. Domin ki samu albarkar ta, kada ki kuskura ki yadda wasu su yaudare ki su iza ki ga wani wata mugunyar hanya da sunan wai son Imam Ali, ƙarya ne. Sayyidi Ali bai da alaƙa da wani harkar Shi'a da su. Saboda haka idan ke kafin ki in ke dama ba cikin Shi'a aka haife ki ba, in ma kai in ke iya ma ki zama a haife ki cikin Shi'a. A wannan ƙasar baki isa ki ce ke tashi ana koya miki ki gwadi zauren da aka ƙiyayya da Sayyidi Ali ba, baki isa ba. Kamar yadda malamin ki bai isa ya nuna miki zauren da ake zagin Sayyidi Ali ko cin zarafin Sayyidi Ali a cikin wannan ƙasar ba, ba shi. Ƙasa ce wadda an ka gina akan son gidan manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ke zaune Kano shi za a yaudara? Kano da adda maƙabartar sharifai, Kano da adda unguwar sharifai saboda girmama sharifai. Saboda haka girman sharifi yana gaban manhajin sunna. Girman sharifi yana gaban manhajin sunna. Haka a cikin kalifofin musulmi akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala alaihim ajma'in. Saboda haka Ku ɗauka imam shugaba wanda yake khalifa na huɗu cikin musulmi, ki dawo kina wani mamaki, kina wani rangwaɗan baki da wani mirgina baki, wai wai ke kaza kaza, wai ba wai ƴan shi'a ne kawai ke son Sayyidi Ali. Idan kafin ki shiga shi'a, ke san Abubakar, ke san Umar, ke san Usmanu, kin san Ali, Allah ya yarda da su. Kuma duk wanda zai ra ƙasa ga ya san duk sanda aka kira Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu muke akan sa. Radiyallahu ta'ala anhu. Don haka ba magana wai kiyayya da shi ba. Ba kai ba wanda ya isa ya tabbatar ma Ahlus sunna kiyayya da Sayyidina Ali. Amma akwai wani karatun da zan rufe da shi. Yana da kyau mutane su lura. Idan ɗan shi'a, Maulana Sidi Abdulkadir Jilani ya faɗa cikin Alguniya yake cewa daga cikin alamar ɗan shi'a, idan kana son ka gane mutum ɗan shi'a ne, to idan ka ga yana kiran Ahlus sunna nasibai, da ka ga mutum na ce ma Ahlus sunna nasibai su ne maƙiyan iyalan annabi, to shi wannan mutum ɗan shi'a ne. Maulana Sidi Abdulkadir Jilani shi ya ba mu wannan sirri cikin alguniyarsa. Jikan manzon Allah ne ce in kana son ka gano ɗan shi'a, to ka ga mutum na dubin Ahlus sunna yana ce musu maƙiyan gidan annabi. Saboda Ahlus sunna ba maƙiyan gidan annabi ba ne. To in ka ga yana tuhu da wannan tuhuma ka ce in ke, to wanda da ka ga yana ce ma Ahlus sunna maƙiyan gidan annabi, to shi ɗan shi'a ne. Da wannan Abdul Jabbar muka ga ya tona mana asirin Abdul Jabbar. Mun yi wani karatu can baya da sunan cewa da Alguniya Sidi Abdulkadir Jilani muka gano Abdul Jabbar ɗan shi'a ne. Mun yi wannan karatu, ka neme shi a YouTube. Shehin da ya ce yana bin mazhabarsa, in ka bi shi nan za ka gano, za ka ga Abdul Jabbar zindir ya fallasa shi, don ya faɗa mana sikeli, ya gaya mana cewa duk wanda ka je yana ce ma Ahlus sunna nasibi, to wannan mutum ɗan shi'a ne. To amma abin da za ka lura da shi, Ahlus sunna ittifaqan cewa sun masoyan Sayyidina Ali ne. Idan kana bin sunna kafin ka shiga shi'a a ƙasan nan, ka san an koya maka son Sayyidina Ali. Baka isa ka yi wannan butulcin ba. To amma akwai abin lura. Kai ɗan shi'a in ka ce kana son Sayyidina Ali, kuma kana tuhuma mu ba mu son Sayyidina Ali, sai mun so shi irin son da ka kai mai. To kaga wannan shine. Sai mu ce maka kamar yadda musulmi muna son Annabi Isa. Kirista yana cewa yana son Annabi Isa. Amma in mun kwana cewa muna son Annabi Isa a wurin Kirista bai yarda. Misa domin ba mu son Annabi Isa irin son da ya kai mai. Don haka Kirista shi ya zai iya yarda muna son Annabi Isa kawai sanda mun ka yarda da Annabi Isa ɗan Allah ne. Ko mun ka yarda da cewa Annabi Isa Allah ne. Wanda mu kuma wannan son ba yadda za a iya ɗauke mu kai mu da wannan. In har sai mun ce ma Annabi Isa ɗan Allah sannan ya yarda da masoyin Annabi Isa muke, to ba ran da za mu samu so Annabi Isa a wurin Kirista. Kuma rashin yardarsa ga cewa ba mu son Annabi Isa bai hana mu zama masoyan Annabi Isa ba. Ko mun yi imani da shi, kuma yana cikin rukunanmu na musulunci, rashin yarda da shi kafirci ne. Amma in ka tabbata wannan a wurin Kirista ba zai saurare ka. Sai ran da ka dawo ka ce ka yarda ɗan Allah na, to lokacin nan shi ya yarda kana son sa. Ya Kirsimeti ka samu ɗan busurunka ka yanke da sunan Yesu Almasihu, to shikenan kana son. To haka Kirista, haka shi ma ɗan Shi'a. Duk kururuwar da muka yi, Sayyidina Ali na cikin imamanmu na kalifofinmu guda huɗu, yana cikin asharul mubashirin bil jannati 10, a cikin sahabban da aka gare mu sama da 100,000. Mun ba shi lamba ta huɗu a girma. A cikin annabawan da aka gare mu sama da 100,000, mun ba Annabi Isa lamba ta huɗu da a girma, kamar da muka ba Sayyidina Ali a cikin kalifofinmu na huɗu a daraja. Wanda Kirista bai yarda da mu ba, haka shi ma ɗan Shi'a bai yarda da wannan matsayin da muka ba sa. Amma tun da muka ba shi cikin annabawa 100,000 muka ba shi wannan matsayi, ka san ya kai mai girma a wurinmu. Kamar yadda cikin sahabbai sama da 100,000 muka ba shi matsayi na huɗu, ka san ya kai mai girma a wajenmu. Amma kai ɗan Shi'a kana son ka ce sai na so shi kamar yadda kai ka so shi, to wannan kaga Shi'a ba zai yi ba. Saboda ni kai a wurinka kana neman Sayyidina Ali wanda yake maƙiyin Abubakar, Ali maƙiyin Usmanu, Ali maƙiyin Ali Umar, Ali maƙiyin Nana Aisha, Ali maƙiyin Zubairu da Talha, kai haka ka fahimce shi. Ali rago wanda aka shiga gida nai A iske shi a sa ƙafa a shure gambu ne, a shure mata ta a wazunta su kare, shi sheƙa shi shige ƙarƙashin gado shi ɓoye, har Sayyidina Umar shi shiga shi jawo shi giririri, yana kuka hehehe, shi kawo shi wajen Abubakar ya ce dole sai ya bi shi da ƙarfi da yaji. Kai irin wannan Alin gare ka. Mu ko Alin da mun ka sani, Ali bin Abi Talib Asadu Bani Galib, wanda mun ka sani shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masoyin Abubakar, masoyin Umar, masoyin Usmanu, masoyin Nana Aisha, masoyin matan manzon Allah, masoyin sahabbai ƴan uwa ne, masoyin al'umma musulmi. Wanda mu shi muka sani, zarumin da bai da wani mahaluki duniya da ya isa ya sa shi abin da ya tilasta shi abin da Allah da Annabi ba su sa shi ba. Mu haka muka san Sayyidina Ali. Amma sai gashi kuna siffanta shi da wani can wanda za ku neme shi lahira ba za ku samu wannan abin ba. Alin da za a ce kun ce ai an ƙone gida ne, Sayyidina Umar ya buge mata ta a ya kare mata a waza bakwai, cikinta ya zube, ya yi kaza kaza. In ka ce ma ɗan Shi'a to lokacin da Umar ya buge Nana Fatima a wazunta sun ka kare, an ka jininta ya zube, an ka yi mina, ina Ali? Babu kunya, babu tsoron Allah, wai yana nan cikin gida ya ɓoye. Yaushe mun ka san wanda Ali wanda ya karanci yaƙin Khaibara, shi ka tunanin yana Ali na zama haka? Wanda ya karanci tarihin yaƙin Ahzab, shi ka tunanin Sayyidina Ali haka? Wanda ya karanci yaƙin Badar, shi ka tunanin Sayyidina Ali haka? Wanda ya karanci yaƙin Uhudu, yaƙin Hunain, shi ka tunanin Sayyidina Ali ya dawo haka? Ce Umar shi ɗai shi shiga ta gida ne, shi bangaje gida ne, shi ƙone mai gida, shi kare wa mata ta a wasa, shi zubar da mata ciki, shi kashe ta da sauransu. Duk wai Sayyidina Ali na nan ɓoye ƙarƙashin gado. Wanda Alin ƴan Shi'a ne ba Alin musulmi ba. Saboda haka idan kai tunanin ka soyayya da Ali, sai na yarda da wancan Aliyu da kun ka siffanta wanda yake zalunci na da cin zarafi ga Sayyidi Ali matuƙa. Ka siffanta shi da ga siffa da kai kanka ba za ka karɓi wannan kaskancin ba. To saboda haka yana da kyau a fahimci wannan. Saboda haka ke, in kina tunanin ba a son Ali sai wancan Alin kika tunanin mu so, to wannan mu Alin ba mu tare da shi gaskiya. Amma in kina tunanin Ali wanda an masoyin manzon Allah, wanda musulunci ya sani da ma'anar musulmi, ai ba kan wannan tafarki muke. Kuma dama shi ne a karantar da mu a cikin wannan ƙasa. Kuma ina tsammanin ke ma akan wannan tarbiyya take kike, sai dai in ke rashin sa'a saboda sunanki Aisha yana nuna cewa akan wannan tarbiyya kike, sai in ke rashin sa'a kin faɗa hannun miyagu. Wanda muke addu'a Allah ya ceto ki akan wannan. Kuma muna muke kira da gaggawa ki yi ƙoƙari ki rabu da wannan firka, saboda firka halaka ce, saboda fahimta dai ke ba malama ba ce. Amma da kyakkyawan zato kina son addini, kina kishin addini, kina sha'awar addini, amma ga alama kin faɗa mugun hannu. Saboda haka muna miki addu'a da kyakkyawar soyayya da ƙauna a matsayinki ta 'yar uwanmu musulmi mai suna Aisha, wadda ta haɗu da wasu 'yan daba addini, wasu mayaudaran addini daga son su durmaya ta. Alhamdulillah da ki sa'a ki bayyanar da ƙorafinki cikin midiya, jama'a sun ka ankara. Ba don mu ci zarafinki ba, amma saboda mu nuna miki irin haɗarin da ke tinkara da kuma wasu mayaudara da a baya gare ki da baki ankara da su ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan mun ce saƙon ke mun yada miki hitila ne ki hango, amma saƙon wa'yancan da Allah ga baya sun tunkuɗo ki su ne mun ka tura mu wannan saƙon. Don haka duk abin da za su iya cewa inda martani ko kuma a buɗe take insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.